أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da sahabbansa da iyalansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya maras adadi da ya zaɓe mu ya sanya mu cikin bayi waɗanda rayukansu ya kawo zuwa ga wannan rana, ranar Alhamis 24 ga watan Almuharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1448 daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 9 ga watan 7 miladiya shekara 2026. Daidai wannan lokaci, lokaci ne da na sanya in har Allah ya amince zan ɗan gabatar da kamar wani zama wanda na yi na farko, yanzu shine na biyu, akan matsala da take faruwa tsakanin majalisi na Dutsen Tanshi, makarantar Dr. Idris Abdulaziz, Allah ta'ala ya masa rahama, da shi da dukkanin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da suka rasu baki ɗaya, da kuma Sani Alkanawi wanda yake hujumi ma wannan majalisi. Ya saba yin hujumi ba yau ba, tun shi mai majalisin, Allah ta'ala ya masa rahama, yana da rai yake masa hujumi. Bayan rasuwansa har yanzu ya ci gaba da hujumi, yana afkawa majalisi ɗin a bisa babi ko fiska na yaudara. Fuska yaudara, zai zo ya ce ai yabo yake yi, jinjina yake yi, amma kuma idan da zaka saurari abin da yake faɗi sai ka ga abin da ya rubuta yana warware abin da yake faɗa. To wannan yaudarar yake yi tun dakta yana da rai, irin wannan yaudaran yake yi. In kuma zaka fahimci haka ne idan ka ɗauko abubuwan da yake faɗi. Zai ce Allah ya ji ƙan dakta, Allah ya gafarta mu dakta, muna ɗin kaza ɗin dakta. To idan ya zo kuma sai ka samu cin mutunci yake yi, yana baƙanta shi ne, yana rusa shi ne, bal yana ƙoƙarin ma ya fidda shi daga da'iran sunna a wasu lokuta. To Allah ya datar da mu. Kafin in shiga wannan magana, don wannan gaskiya ba zai tsawo ba, wasu abubuwa ne kawai zan saka mu tabbatar da matsayin dakta a wajen shi Sani Alkanawi kafin rasuwan dakta da kuma bayan rasuwan dakta. Ya abin da za mu yi kenan. To amma kafin nan, kamar yadda na faɗi, akwai ɗan bayani da nake so na yi na wani abin da ya kasance ko ya faru, wani program da wani ɗan uwa da yake da zama a garin Zaria, ana ce masa Ibn Kathir, wanda ya yi jiya, ina tsammanin jiya ya yi, domin ni jiya na gani. Shi wannan bawan Allah ya kira ni, mun yi waya da shi, ina tsammanin shekaran jiya. Shi ya kira ni, ba ni na kira shi ba. Ya kira ni bayan mun gaisa, sai yake cewa ya kira ni ne saboda ababen da suke ta faruwa a social media. Shi har yanzu bai ce komai ba, amma yana so ya yi magana, sai dai kafin ya yi magana yana so ya Allah ya ɗan tuntuɓe ni ya ji. Abin da ya faɗi shine, shin wai mu majalisi da muke majalisi mun san abubuwan da suke faruwa? In mun sani, to me yasa muka yi shiru, mu ban fito muka ce komai ba? Wannan tambayar da ya mun kenan. Da ya mun wannan tambaya sai na bashi amsa. Na ce masa tsakani da Allah muna gani mu abin da yake faruwa, amma kamar ni ba zan yi magana akan wannan ƙadiyyar ba, sakamakon a baya akwai abubuwa da suka faru. Na ce to don haka saboda zaman lafiya, kada a ga cewa kamar kai kullum rikici kake tayarwa, tunda akwai wasu masu yin gyaran, ni ba zan ce komai ba, sai na ce komai ba. To shine fa ya ci gaba da maganganu, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, har ma yake cewa ni fa ina ba an ce shi ɗalibinka ba ne. Duk wannan maganganu shi Ibn Kasir shi ya shigo da su. Ya ce to ya tuntuɓe ni ne saboda kada ya zo ya ce zai yi martani bayan ana tare, irin wannan babu daɗi.
Dole sai ya tuntuɓa. Haka yana neman shawari na. To Allah shine shaida, shi ma Ibn Kathir ɗin in zai ji ni shaida ne. Buɗan baki na sai na ce masa, to ni a iya fahimta ta, ni dai dama zan yi magana ba, saboda bana ma sauraron karatun Malam Jamil. Kuma dalili shine gudun kada in saurara shedan ya sa ko hala akwai gyara ko babu, in ji wani abu a raina na cewa lalle an yi kuskure kuma da ce zan yi gyara. To bana ma so in ji kwata-kwata. Na ce masa amma tun da ku kun ce kuna ji, to za ku iya yin gyara in dai gyara ne za ku yi da kyakkyawan niyya. Wannan kalmar na faɗa masa. Na ce masa amma kafin gyara ka tuntuɓe shi ta ƙasa tukunna, ka kira shi. Sai ya ce ya kira shi sau biyu bai ɗauka ba, ina tsammanin ko ya ce ya ma aje masa voice ne ta WhatsApp bai responding ba. Sai na ce masa duk da haka dai ka yi ƙoƙari ka same shi tukunna saboda yankan hujja. Wallahi al'azim abin da na gaya ma Ibn Kathir kenan. Na ce masa duk da haka kada ka fara cewa za ka yi magana ɗin, ka yi ƙoƙari ka same shi ku yi magana da shi saboda yankan hujja. Kada daga baya a zo a ce ka hau social media baka kira shi ba. To amma abin mamakin shi Ibn Kasir sai bai faɗi wannan ba, sai ya ce kawai ya gaya mana kuma mu ma ba ma tare da abin, wanda kalma ta biyu kenan. Ya ce wai duk ƴan tsantan shi ma ba sa tare da shi. A'a, wannan magana ban san kau ka kira sauran ba, ni dai da ka kira da kai muka yi magana, kuma maganar da muka yi da kai ɗin nan nuna maka cewa ne in har akwai gyara to lallai ya kamata a gyara, saboda addinin Allah ake aiki. Amma a bakina ban san na ce maka wai ni bana tare da Malam Jamil ba, ina tare da Malam Jamil amma bana tare da shi akan kuskure. In akan kuskure ne shi ma ba zai yi tarayya da ni ba, ba zai tarayya da kai ba in dai akan kuskure ne. Amma in tarayya ta ƴan uwantaka na musulunci na dukkanmu wanda muke karantarwa a guri guda, ina tare da Malam Jamilu 100%. Amma abinda daman bai kamata, bai ma halatta kai tarayya da mutum ba shine abu ya bayyana ma kuskure ne kuma ka ce duta kana tare da shi. Haka wannan abin shine Ibn Kathir bai faɗa ba, cewa da nace masa ya fara tuntuɓan Malam Jamil duk yanda za a yi, nace masa duk yanda za a yi kai ƙoƙari ku yi magana da Malam Jamil kafin nan ka fara martani ko kuma kafin ka yi gyara. Dan ban ma ce masa martani ba, nace kafin ka yi gyara. Nace kuma in dai gyara ne za ka yi shi da kyakkyawan zuciya, wannan babu wani matsala. Abin da na gaya masa kenan. Kalma kuma da na biyu da ya faɗa wanda nake ganin cewa kuskure, ya ce wai dukkan ma wayan dutsen shi ba sa tare da shi. Ba za a rasa masu tare wanda suke tare da shi ba, suna nan da yawan da suke tare da shi a Dutsen Tanshi. Kaga ba daidai ba ne ka zo ka ce duk Dutsen Tanshi ba a tare da shi, wannan kuskure ne. Kuma na uku a taƙaice, a tawa fahimtar a irin shekaru irin na Ibn Kathir da kuma hala gogayya da yayi na cuɗanya da ɗaliban ilimi da kuma neman karatu, ina ga akwai wasu maganganun da a hankalinsa ma da bai kamata ma a ce zai zo social media yi su ba. A irin tunani ni kamar ni yanzu in ni muka yi wannan maganar da shi, na ce ni na kira shi, don ba na kira shi ba, a ce misali shi ne ko ni ne a mazauninsa sai na kira shi, sai shi ya bani irin waɗannan bayanan, ina ganin kuskure ne in zo in ayyana sunansa in ce ai ga yanda muka yi da shi akan wani wani. Kuskure ne, saboda in gyara ne ai ko baka tuntuɓe ni ba zaka iya masa gyara a musulunci. Ai zaka iya masa gyara a musulunci ba ka tuntuɓe ni ba. Matuƙar abin nan addini ne to ba wanda zai kuskure addini a ja baki a yi shiru, babu shi, babu shi. Da haka kaga babu buƙatar a ce wai daga cikin dalilin da yasa ka fito zaka yi magana saboda wai katin daga ciki shine ka tuntuɓe ni. Kai ba ni ba ne Malam Jamil, ba ni ba ne Malam Jamil, kuma ba ni ba ne mai majalisin. Yau inda a ce majalisin nawa ne sai ka ce to ka tuntuɓe majalisin. Yau da a ce ni ne Malam Jamil ka ce ka tuntuɓe Malam Jamil, to ba ni ba ne. Malam Jamil ya kamata ka tuntuɓa kafin nan ka yi, ba ni ba. Haka wannan gyare-gyare ne, kuma irin wannan yakan sa kaga mutum ba zai sake sharing wani abu da kai ba. Domin akwai abubuwan da a hankali kawai kai ka san ya kamata a ce ka yi shiru a kansu. Tunda wannan na gaya maka ne matsala ce da ta faru tsakanin ni da shi, kuma ba wai dan ka fito ka faɗa wai ina jin tsoro ba ne. Ba na jin tsoron Malam Jamil, ba na jin tsoron ɗaliban Malam Jamil. Fitina ce kawai ake gudu, musulunci kuma bai son fitina. Musulunci yana son haɗin kai ne. Amma yanzu inda misali zan yi martani ne, na san zan iya Malam Jamilu martani, ina da abin da zan masa martani. Ɗalibansa duk wanda yake jin ya isa ko ya kai, yana ganin cewa zai iya zuwa ya zama da ni akan abin da zan yi Malam Jamilu martani.
Zan karɓe shi. Kuma dukkan su babu wanda nake tsoro daga Malam Jamil har su. Amma ɗinke ƙofar fitina wajibi ne a musulunci. Tunda akwai wasu masu gyaran nan, menene buƙatar ni sai na fito na yi gyara? In kuma a Dutsen Tanshi ne, ai akwai wanda sun yi magana a kai, wasu a rubuce suka yi magana, wasu ma sun yi magana a bidiyo akan wannan ƙadiyyar. Menene buƙatar sai Aliyu ya fito ya yi magana? In mutum ɗaya ya yi magana a Dutsen Tanshi, kamar Dutsen Tanshi duk suka yi magana. Ba da a yi ilzami a ce dole sai kowa a Dutsen Tanshi ya yi magana ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Haka in Malam Jamilu ya kuskure, ka masa gyara. Ɗan adam ne, zai iya yin kuskure. Kuma kamar ni in ka tambaye ni game da wannan littafin da ya saka, tun da har ya riga ya saka, in da ku iya saurara, ku saurara. In kun ji gyara, ku yi gyara da kyakkyawan zuciya, ba dan shi ba. In kuna ganin shi ba zai karɓa ba kenan, to ba dan shi ba, dan waɗanda suka saurari karatun. Sun saurari karatunsa, ya yi karatu, eh to ku kuma kun zo kun yi gyaran karatun, kaga sun amfana. Magana ta riga ta ƙare. Amma wallahi lazim abin da kai ɗin ba daidai ba ne. Wallahi ba na jin tsoron kowa. In na ce maka kowa, wallahi ina nufin kowa, ba wanda nake jin tsoronsa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Harka ne ta karatu, ba wanda ya isa yanzu ya zo ce daidai daidai cakwame kai ya duke ka dan ka zo ka faɗi wata fahimtar ka. A'a, karatu ne. Abin da ya zo ya karanta, in da ka iya kai ma karanta ka kare kanka, shine kawai. Haka bana tsoron kowa. Kawai zaman lafiya yafi komai. A waje ɗaya muke. Kuma ko da ba a waje ɗaya muke ba, inda ba don yanzu irin wannan matsalolin da shi ma wannan Sani yake ƙoƙarin tada fitina da haddasa husuma ba, da ba a je wannan layin ba. To wannan a taƙaice kenan. Ina nasiha mai shi Ibn Kathir, ba wai duk ɗaliban Dutsen Tanshi ne ba su yi magana ba, akwai wanda sun yi magana. Kuma mutum ɗaya idan ya yi magana ya wadatar, fardun ne kifa'i. In ɗaya ya yi magana ba sai duk saura sun yi magana ba. Shi ko Malam Jamilu in akwai kurakurai, Allah ta'ala ya sa ya gyara. In ko babu kurakurai, ya ci gaba da karatunsa. Wannan kawai shine. Ni ba da ba zan ce komai akan wannan ƙadiyar ba saboda zaman lafiya, amma ina gaya maka, ina maimaita maka, da ni ne da ba zan fito in ce mun yi kaza da wani, mun yi kaza da wani ba, ni ba zan faɗa ba. Ba dan kuma wai cewa abin da na faɗa gulma ne ko kuma munafurci ba ne, ba abin da na faɗa wanda bai yiwu ba. Amma batun ɗalibi, kai ka fara shigowar shi, kamar an ce ɗalibin ka ne, amma ni ban buɗe baki a lokacin da ce maka ɗalibi na ba ne. Tare da cewa a wasu munasabat na faɗa, amma a maganar mu da kai ko jiya ko shekaran jiya ni ban gaya maka ba, kai ka shigo da ita wannan maganar, kai ka shigo da ita. Haka a dinga jin tsoron Allah, a dinga sanin me ya kamata a faɗa kuma lokacin da ya kamata a faɗi wannan maganar, saboda zaman lafiya. Inda ba da haka ba, ai da ba din kyautar zato ba, ai da ko magana ma da kai ba zan yi ba, saboda na san abubuwan da kuka yi a baya. Ni karan kaina a baya ai na ta kiranka a waya akan wasu masail da suka faru, baka ɗauki waya na ba kuma ka gani, amma duk ban fito ne magana a kai ba. Allah ya taimake mu. Munasabar zama, kamar yadda na faɗi shine matsayin Dr. Idris Abdulaziz a wajen Sani Alkanawi. Wannan muna yi ne ba don mu kare dakta ba, saboda dakta yanzu mai kare shi Allah ne, yana wajen Allah subhanahu wata'ala. Idan har yana cikin ni'ima, abin da za a yi a social media na cin mutunci ko ƙazafi ba zai canza mai makoma ba. Wannan imanin mu kenan. Dakta ya tafi gurin da yanzu wanda zai samu taimakonsa yana wajensa, shine Allah. Kuma dama a haka ya mutu, cewa baya neman taimakon kowa sai Allah. To yanzu yana wajen wanda zai taimake shi. Da haka ba muna yi ne don mu taimaki dakta ba, kamar yadda wasu ke gani sai an taɓa malamin mu kafin muke magana. Ba haka ba ne. A wannan karon ba haka ba ne. In ma a wancan karon a baya sai da aka taɓa shi muka yi magana, duk da a lokacin mun ga cancantuwar mu yi magana saboda malami ne, uba ne. To amma a wannan karon ba wani abin da Sani dan ya faɗa zai yi tasiri zai sa ko a kama dakta ko a kashe dakta, babu wannan. Babu wannan. Hikimar da yasa muke magana saboda waɗanda suke da kyakkyawan zukata, wanda su kullum bibiyan gaskiya suke yi, su fahimci gaskiyan maganar Alkanawi. Alkanawi yana maganar nan don Allah, tsakaninsa da Allah ne, ko kuma don wata manufa yake yi. Abinda ya faru a majalisi, Malam Shehu Mujaddid, Allah ya saka mai alkhairi, ya gabatar da karatu a game da wannan Mansur wanda yake Kaduna. To sai shi Alkanawi yake cewa an kawo khawarijanci waje. An kawo khawarijanci. Bayan kuma fa su waɗanda suke bibiyan san sun fi ji lokacin da ya program ya ce ai wannan khawarijanci ne. Malam yana ɗore ma wasu 'Yan Boko Haram gindi, wannan ai shine khawarijanci, ba za su yadda ba su tsarkake tafiyan sunna. Da malam ɗin fa yake yi. Har malam ɗin ya rasu bai fasa sauka daga turban cewa malam ɗin ba khawarije bane, ko kuma mai ɗaure gindi ai khawarijanci bane, bai fasa sauka ba har malam Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To kuma yanzu ba malam, kuma ka zo ka ce ana so a kawo khawarijanci, ana so a ha'inci dakta. To yanzu waye maha'incin dakta? Wanda ya jingina ma daktan khawarijanci bayan ba khawarije bane, kuma kowa duniya ta san shi ba khawarije bane, bal ma faɗa da khawarijanci yake yi, shine ya ci amanan dakta? Ko kuma mutumin da ya zo yana karatu yake karantar da aƙida don ya fahimtar da mutane, shine ya ci amanan dakta? To shi yasa yau muna da videos guda biyu da za mu yi playing. Yau ba karatu bane. In muka yi playing da Allah za mu ɗan buɗe waya na tambaya, na muna so a ɗan yi mudakala saboda a mana bayani me aka fahimta. In na sa bidiyoyin ina so ne in yi tambaya me aka fahimta, amma sai na saka. Zan fara da na wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa a farko, shine Sheikh Jafar Mahmud Adam. Allah ta'ala ya masa rahama, Allah sa yana cikin dausayin aljanna cikin kabarinsa, Allah sa aljannar Firdausi ta zamanto makoma a gare shi. Kokarin da ya ta yi Allah ta'ala ya sa mai a mizaninsa na kyawawa. Za mu ji mai Malam Ja'far yake faɗi, sai kuma mu bar mutane su yi comment ko kuma su gaya mana me suka fahimta. Muna so a alakanta abin ne, maganganun da Malam Ja'far zai yi da na Malam Albani, insha Allah ta'ala in Allah ya ba mu tsawon rai da kuma lokaci za mu sa su yau, sai kuma a haɗa su mu gani suna da alaka da wanda Malam Shehu Mujaddid ya yi, akwai alaka tsakanin su ko babu? Idan akwai alaka, to menene Sani zai musu hukunci, kamar yadda zai iya musu hukunci kamar yadda ya hukunci ma mashi Mujaddid ko kuma majalisin Dutsen Tanshi, ko kuma a'a akwai bambanci, duk da magana akwai alaka iri ɗaya ce misali, amma kuma hukuncin zai bambanta, na Dutsen Tanshi daban, na waɗannan manya-manyan bujuman maluma wanda mu maluman mu ne kuma Allah ya musu rahama, kuma muna tare da su dubu bisa dubu akan aƙidar su ta tauhidi da kuma sunna. Muna so da Allah a mana muƙarana kuma a fitar man da natija. A saurara ga nan abin da zan saka, zan fara saka shi Malam Ja'far tun da shine fara wafati, kafin daga baya mu zo mu sani Malam Albani. Allah ta'ala ya musu rahama.
Menene dalilan mu? Dalili na farko, me yasa mu kaɗai ake kwashewa masallaci? Me yasa ba a ƙwace na 'yan Tijaniya a bamu, ko a ƙwace na 'yan Kadiriya a bamu, amma sai a ce za a ƙwace na baba 'yan Tijaniya ko 'yan Kadiriya? To wannan ya kamata ku san cewa lokacin sa ya wuce. Dalili na biyu, wannan masallaci ba ku kuke magana akan rigimar liman, mu ko muna faɗa muku cewa masallacin mu ne, ga takardunsa a hannun Malam Abdullahi Sani Pakistan. Kaga a gani. Masallacin mu ne, yaya za mu gina masallaci a zuwa kawo mana wani ɗan ɗariƙa a cikin mana limanci? Yaya za ka je ka auro mace ka biya sadaki, an gama buɗa an kai ka ɗaki, sai wani ya zo ya ce shi ya fi ka sanin abin da ya kamata a yi a ɗaki? Dalili na uku. Dalili na uku. Dalili na uku. Wannan mutum da aka sa waya ce ya zama limanci, shi kadai ma in yayi sallah, matakar da wanda aqida ta zuciyarsa, sallah ba ta yi ba, wannan tana yawa wani limanci. Shi kadai ma in yayi. Saboda me? Na farko, kuna ji ko yake rubuta Allah wasiƙa, ya faɗa wannan kowa ya ji. Na biyu, ya rubuta a cikin wasiƙa ta yan fim, ya ce su ci gaba da tsara fim, su riƙa ci gaba da wasan kwaikwayo, domin wasan kwaikwayo ai waɗanda suka fara sunan taji annabawan Allah duk yan wasan kwaikwayo ne. Yace in kana son hujja, ga hadisi na biyu cikin arba'un hadis na mala'ika Jibril da ya zo a siffar wani ba kauye, wani mutumin kauye ya zo wajen gaban manzon Allah da ke da bayanin siyasi shirin sawadi jari la yura alaihi asaru sabari da waye. Yace ka ji wasan kwaikwayo ne. Dan daga ƙarshe ya ce ko san wanda ya zo? Suka ce wa mutane bai ce fa inda hu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Kan wannan ya kace duk annabawa wai yan wasan kwaikwayo ne. Wannan musulmi ne ko arne? To dan me za
Ban sani ko mutane sun je ce wannan musulmi ne ko arne. Mutane suka ce arne. Ban sani ba ko ba a ji wajen ba.
Arne ne mai. To dan In ta kaji wasan kwaikwayo ne, dan daga ƙarshe ya ce ko san wanda ya zo, suka ce wa musulmi bai ce ba inda ho Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Kan wannan ya kace ɗan annabawa wai ɗan wasan kwaikwayo ne. Wannan musulmi ne ko arne? To dan me za ka arne ne? Sai kenan dalili na uku, mu ba mu manta ba, in ko kun manta, wannan Yusuf Ali ba aka tara shi, aka tara malaman Kano. Ibrahim Umar Kaba yana ciki, yana nan da rai, shi ne shugaban Council of Ulama. Malam Ibrahim Khalil yana ciki, yana nan da rai. Da duk zuwa ne video cassette yana nan, audio cassette na nan, aka kawo ababen.
To, alhamdulillah, ina ganin kamar an ji abinda shi Malam Jafar, Allah ta'ala ya masa rahama, ya faɗi game da wannan mutumi da shi ya kira shi. Kowa ya ji ya ce wannan musulmi ne ko arne? Don Allah jama'a wanda suke da kyakkyawan zukata, masu fahimta, don Allah yanzu wannan ka iya cewa takfirul mu'ayyan ne ko ba takfirul mu'ayyan ba? Bai ayyana sunansa ba, Yusuf Ali ya ce kuma mai aƙidan kaza, in har yana da aƙidar a zuciyarsa, ya ce wannan musulmi ne, sallan sa ba ta karɓu ba. Wannan ba dai a ƙarshe ma ya ce kawai musulmi ne ko arne, aka ce arne ne. Kuma fahimtar Malam Ja'far kenan. Kaga yanzu ɗayan biyu, in ma mu samu gurin da Malam Ja'far a sa mana inda Malam Ja'far daga baya ya zo ya ce to ya janye wannan kalma a kansa, ya janye kalmar nan a kansa, sai mu ce to daman Malam Ja'far ya yi tanazuli daga wannan. In kuma ba a samu ba, to kenan Malam Ja'far yana kan wannan fahimta. To yanzu shi ma ya zama bakhawarije kenan. Yanzu Malam Ja'far ya zama bakhawarije, wanda mu mun san ba bakhawarije ba ne shi kan ma a namu zato ma khawarijawan ne suka kashe shi. A irin namu zato, Allah ne mafi sanin gaibi, kuma dan tashin kiyama za mu ga wanda suka kashe Malam Ja'far, in Allah ya sa muna cikin yan aljanna. Allah sa muna cikin aljanna. In Allah sa muna cikin aljanna. To muna so da Allah duk wanda zai dan bugo waya ya gaya mana me ya fahimta, shin yanzu Malam Ja'far ya takfirin muayyan ko kuma bai yi ba? Idan har yayi, akwai wani bidiyo nasa wanda ya taba sauka daga kan wannan magana? In akwai, kaga an sa mana mun huta, shikenan sai mu janye wannan. In ko babu, to ya kuma tabbata takfirin muayyan ne. To me bambancin sa na Malam Mujaddid? In akwai bambanci ya ce mana eh ga bambanci. In ba bambanci, to yanzu hukuncin da aka yi ma Dutsen Tanshi da makarantar Malam Jafar Mahmud Adam, a ce makarantar Khawarijawa ne, wanda mu wani ɗalibi ne ma ya faɗa, ba ma malamin ba, amma aka ce wajen khawarijanci ake so a kawo. To yanzu ga malamin wajen ne ya kawo, wanda mu a iya imanin mu ne ka binni a dai malaman ƙasan Hausa, wanda da a ce maka ya san Qur'anin da zai fassara maka fahimta, wallahi al'azim ban sa kowa a nan ba, shi na saka da dai yaren Hausa, ba wai a ciro maka wasu ma'alumat wanda suke kaza masu ɗan nauyi ko masu zurfi ba, a fassara maka Qur'ani ka ji Qur'ani kamar makai ake saukarwa. In ma wai da ana haka, ka ji cewa a lokacin da ake saukar nan kamar ana maka bayani ne daga bakin Annabi sallama, ana annabi ne da kansa yake maka bayani. Misali kwatancen shine ta ɓangaren wai fahimta, idan da zaka fahimci abin, ba wai ta ɓangaren wai wani annabi wani ba annabi ba, haka nake nufi ba. Ka ji dai wai abu dai a fili babu kan Malam Ja'far. A dai ni iya wanda na sani, ba za a rasa su ba, amma ni iya wanda na sani. To masalan Alqur'ani kaga ba za ka ce masa ba khawarije ba, duk da waɗancan khawarijawan eh sun san Alqur'ani. To amma yanzu muna so ka tabbatar mana shi din ma ya san Alqur'ani, to shi din ma su ne. Da mu sa na biyu sai mu ba da daman comment insha Allah ta'ala. Yanzu za mu sa na Malam Albani, Allah ta'ala ya masa rahama, Allah sa aljanna firdausi ta zamanto makoma a gare shi.
Ke faɗi. Yaro ne yana shi a garin Damaturu, na je ina wa'azi sai ya rubuto takarda. Malam Albani, me yasa kake zagin Zakzaky? Na ce a'a, ba zagin Zakzaky nake ba, ina kafirta Zakzaky ne.
Ina ganin kamar mutane ba su ji ba, bari ɗan mai da shi baya.
Malam Albani, me yasa kake zagin Zakzaky? Na ce a'a, ba zagin Zakzaky nake ba, ina kafirta Zakzaky ne. Kaga ku kafirta ta fi zagi. Kafirta shi nake saboda kafiri ne, ga irin aƙidojin shi. Wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike, tuni ya fito yanzu ya fita daga cikinsu ya koma ya nemi su raddi. Ba ma zagin kowa, ba ma atakin kowa, amma muna faɗin gaskiya ne akan mutane. To sai a ce wai mu waye wakilta mu? Ilimin da muka yi tace addini muke yi.
Za a bar addini ne haka? Ba a bar addini haka ba, dole sai ana faɗin kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Kai, inda ba a faɗi, wawaye da suka yi yawa a Najeriya ba an shiga uku ba. Microphone ɗin nan gobe in wani ya zo ya jawo aya ya ce wa makaru wa makarallahu, kun ji da microphone ya fito. Na rantse da Allah wasu shikenan, wa makaru wa makarallahu, sai ce kun ji da microphone ya fito. Sai ce kun ji microphone a Qur'ani. Qauman ludda wani.
Masha Allah, wannan su ne kaɗan daga cikin ababen da insha Allah ta'ala za mu saka a wannan zama kafin mu je zama na uku in Allah ta'ala ya ba mu aron rai da lafiya. Bisa ga waɗannan ababe da muka saurara daga bakin waɗannan manya-manyan malumanmu wanda suka shirya da al'umma subhanahu su al'ummar Annabi sallama, Malam Jafar Mahmud Adam da kuma Malam Awwal Adam Albani, Allah ta'ala ya sa aljannar Firdausi ta zamanto makoma a gare su. Allah ta'ala ya lura da iyalansu. Ubangiji Allah ta'ala ya amfanar da su da abin da su karantar. Allah ya sa su a cikin waɗannan bayi nasa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, riwaya ta Abu Hurairah in ba na manta ba, cewa idza ma tabnu adama qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih. Allah ya sa su a cikin waɗannan bayi waɗanda za a amfana da ilimin su. Kuma ana kai wasu sun mutu kamar ba su zo ba. Yan bidiyoyin nan sun mutu kamar ba su zo ba, kuma su suka mutu ma a bayan su, amma ambatan su ya shafe. Su kuma sun mutu tun shekaru 10 baya, amma kamar ka ce har yanzu ba su mutu ba. To muna roƙon Allah ya ƙara amfanar da mu da ilimin su da karatun su. Don haka yanzu zan buɗe layin waya, zan ba da namba za a kira a kira a mana tsokaci. Kuma da Allah ka yi tsokaci, ko zagi ne ka yi, kada ka damu, ko zagi ne ka yi, ga dai abin da na saka. In ka taƙaita akan abin da na saka, alhamdulillah. In ka yi zagi ma an yafe maka, ba wani matsala. Namban da za mu bayar shine 080 3919 7749, 080 3919 7749, insha Allah. Haka wannan su ne abubuwan da muka saka ga duk wanda yake so ya mudakala, zai iya shigowa insha Allahu ta'ala, sai ya ba da tasa gudumawar insha Allah. Kuma kamar da na faɗi, kana dama ka faɗi duk abin da kake so, duk abin da kake so kawai ka faɗa insha Allah. Ko menene, magana ta alkhairi ko ta sharri ko zagi, fahimtar ka dai kawai, duk abin da ka faɗa. Ga nan mai kira na farko, bari mu ɗauka insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da safiya.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Kuna magana da Nazifi daga nan garin Kaduna.
To Alhaji Nazifi, ya Kaduna?
Alhamdulillah wallahi ya Sheikh, ni kawai na kira ne fatan alkhairi.
To Allah ya saka ma da alkhairi Alhaji Nazifi, Allah kuma ya ƙara mana.
Na fatan alkhairi, amin. Amin sun mami, Allah ya ƙara riko da hannu ku akan gaskiya.
749, malam, na ga Malam Musa Abba ya sa 7759, 49 ne, 59. To akan makalla muna godiya, na ga wannan namba an sa namba ne akwai kuskure. An Nazifi ya ce fatan alkhairi zai yi. Malam Abba a gyara, 7749 ne, 49 ba 59 ba, 49 49. A gyara mana namba din. Allah kuma ya saka ma da alkhairi. A gyara mana namba Malam Abba, 080 3919 7749. Insha Allah. Har yanzu dai muna jira mutum ɗaya ya mudakala ya ce fatan alkhairi yake yi. Yawwa, to masha Allah an gyara. 08039197749. Duk wanda yake da abin da zai bayar na gudumawa, gwargwadon fahimtar sa da yayi Waɗannan maganganu na waɗannan manya-manyan maluma guda biyu, muna so lallai mu ji fahimtar mutane. Shin me suka fahimta? Akwai alaƙa a tsakanin abin da waɗannan maluman namu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah sa aljannar firdausi ta zamanto makoma a gare su, akwai alaƙa tsakanin abin da suka faɗi da abin da Malam Mujaddid ya faɗi ko babu? Idan akwai alaƙa, to kenan yanzu abin da aka siffanta maganarsa cewa khawarijanci aka kawo, kenan za a iya siffanta su ma da cewa khawarijanci suka kai majalisinsu? In ko ba za a iya ba, to shi me yasa shi ne ya cancanta dan majalisin Dutsen Tanshi za a ce khawarijanci ne, amma sauran majalis ɗin ba za a kira su da haka ba? Wannan abin da muke so kenan. Idan har Allah ya sa mutum ya iya taƙaita akan wannan topic ɗin, to sai ya taƙaito akan haka. Ga wani kola, bari mu ɗauka insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
Akramakallah, da wa muke tare? Da wa muke tare? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Aliyu, ina kwana?
Akramakallah, da wa muke tare?
Kana tare da Malam Yunus Abubakar.
Malam Yunus Abubakar.
Ya gida, ya aiki? Ya haƙuri da mutanen namu?
To ana ta kai. Dala wanda su kira, ko wanda suka kira ta wancan layin ba shi muka saka ba. Dala kira layin da Malam Yunus ya kira. Za su ɓata mana recording kuma za mu yi ta katsewa.
Yawwa, ya haƙuri.
To haƙuri kan duka namu ne.
To mu ci gaba da Allah, mutanen da ba malamai ba muna jin su, abin yana bata mana rai, kawai dai a ci gaba da haƙuri, shine abin da mu faɗa kenan. Yawwa, da Allah a ci gaba da
Amma ka saurari abin da muka faɗi.
Wallahi malam, wannan mutumin da duk wasu abubuwan da ake faɗa 100% kai tun ma a lokacin da malam yake raye in yana yi muna ganin kamar cewa abin da dai kamar gaske. To dai tun ma kafin ku iya fito a dinga irin wannan maganganun, mu muna ganewa cewa wannan mutumin to Allah ya mana tsari da shi.
To amin summa amin.
Allah ya mana tsari da shi. Duk abin da yake nema a kanmu, in alkhairi ne mu mun yadda Allah ya mayar ma, in sharri ne kuma ya mayar a kansa.
Haka ne, haka ne.
Yau mu kawai abin da muke faɗa a kansa kenan. Kullum addu'ar da muke, ba mu ce a'a mu ne akan gaskiya ba, amma abin da muke cewa in alkhairi ne mu mun yadda mun yafe ba, Allah ya bar mishi. In ko sharri ne to Allah ya mayar a kansa. Yawwa, kawai mu abin da za mu iya tsokaci a kai kenan malam.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, yawwa, ci gaba da haƙuri malam, ci gaba da haƙuri.
Jazakumullahu khairan.
Yawwa, da'awa dama ta gaji haka, dole wani abun sai kai ma kaman ba za ka iya ba, amma dai da Allah ci gaba, daure a yi haƙuri.
Insha Allah.
Yawa malam Aliyu, fatan alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, masha Allah, sai an jima. Yawa, Allah ya ci maka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Kai da Awal Adam.
Daga ina?
Saka daga nan Kano, Dawakin Kudu.
Kano, ina? Dawakin Kudu.
Eh, a Kano.
To, bismillah, ka ji wannan voices guda biyu da muka saka?
Eh, ban ji ba, kuna ta ne fatan alheri.
To Allah ya saka da alkhairi akan makalla.
Allah ya taimaka. Allah ba da. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Ina tare da Umar Ado Musa.
To Malam Umar, ka ji abin nan muryoyi guda biyu da muka saka?
Eh, na ji muryoyi guda biyu da kuka saka.
Bismillah.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah saka da alkhairi.
Amin summa.
Wato ni akar makalla abin da na fahimta shine wannan abu da wayannan yan uwana mutanen Kano suke yi, wallahi ni abin da nake gani kawai kiyayya ce.
Na'am. Na'am.
Wallahi mai zafi sun su ɗauko karatun su yi. A sun fi su ɗauko karatun su yi, saboda in ka ɗauko asalin maganar da shi na ga Alkanawi yake ya sa wannan maganar na cin amana da Idris asali akan magana akan karatun da shi Malam Jamilu yake yi ne ai.
Na'am. A ba da na Malam Jamilu da Malam Mujaddid.
Asali Yawwa, eh, asali akan abin da suke yi kenan.
Dan kusan na Malam Mujaddid din ma shine yake cewa kamar khawarijancin. Shi na Malam Jamilu Yana ɗauko kurakurai ne, ina tsammanin da wasu abubuwa yana bayani, amma kamar na ya siffanta majalisin da khawarijanci, ina jin kamar na Malam Mujaddid ne, saboda ya tafi mu'ayyan. Na'am.
Eh, to ni ina ganin cewa yanzu wannan wanda in dai dan uwa akwai ikhwaniya islamiyya, dan uwanka Ahlus sunna, duk wannan gundun duniyar bin kafar bai kamata a ce wai malami dan uwanka ya dinga irin wannan ba. Kuma a gefe guda sai su dinga nuna cewa su Ahlus sunna ne, su menene, su menene, amma duk wani abu da yake kautar da mutane daga sunna sun riƙe sun kama shi. Ya za a binciko laifin wani? To ya za a binciko laifin wani?
Abin da ka faɗa nan shine abin da ke faruwa, binciken laifi suke yi.
Laifi.
Duk da dai ba dukansu ba, amma su wanda suka fito fili wallahi binciken laifi suke yi. Suna nemo inda laifinka yake, ba wai ai yanzu ka kaman kadiyar Malam Jamilu misali zan na fahimci cewa na yi magana ta ƙasa, shi fa na Alkanawi baya fa magana ta ƙasa, sai dai bai fito Baya yi magana ta ƙasa.
Baya yi. Baya yi kwata.
Na Malam Jamilu na masa magana ta ƙasa, Allah shine shaida, kuma shi ma shaida ne. To amma ya zo ya zama wani iri, sai na ce to ai zaman lafiya fi kuma yau da a ce ni kaɗai ne zan iya, sai ni ne zan yi gyara in Malam Jamilu ya kuskure, sai ban yi ba, kaga nan za a ce lalle na ɓoye ilimi.
Tabbas haka ne.
Amma akwai wanda sun dama ni sun kwankwaɗe kai, in an kawo ni gurin su ni ban ma kai matsayin jahili ba. To kuma su sun fito suna magana, ni me ya fa'ida ce na fito na magana? To ko sauran malamai ko kuma sauran abin da suke faruwa, wallahi al'azum ni ban cika fito an ce zan yi magana haka kawai akan komai ba. In an ce mutum ya nemo bayanai akan komai, an haɗa shi da aiki.
Babu, wallahi wallahi malam, bar na gaya maka wani abu, wallahi tallahi ɗaliban Dr. Idris da ana suna da alkhairi sosai akan ɗaliban Kano. Duk mai hankali ya san wannan. Wallahi.
Amma abin su binciken su kawai su a binciko laifin mutum, a nemo ɗin kaza ɗin mutum.
Yanzu ai da in kai kula za ka ji shi ya yi shiru, shi Alkano. Ba wani magana ake ba, amma yanzu ya kama da jin shi. Abin kamar ba dan Allah ba, da an yi sanyi ina za a kama ka sa abin karantar da al'umma. Kowa gyara ne, ka bi ta ƙasa kai gyara, Allah ne. Amma
Wallahi mu kan dai abin da muka sani shine abu.
Ka gani ɗan Kano ne, amma wallahi kawai ni tun na riga na fahimci wannan abu akwai kiyayya a ciki.
To Allah ya cire masa kiyayya game da Dutsen Tanshi.
Amin, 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 amin. Mu kan muna ƙaunar Dutsen Tanshi wallahi sosai har ga Allah.
A kira mu kawai, a kira mu a gaya mana. Insha Allah ta'ala za a sami masu biyayya. Duk wani kuskure da aka gani a Dutsen Tanshi, a kira mu ta ƙasa mana bayani.
To alhamdulillah, ai ko a zahiri ma akwai biyayya wallahi. A zahiri ma haka. Allah ya saka da alkhairi, ma Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin.
Ya haƙuri Allah, in za a kira, a kira ta layin da muka bayar 080 3919 4494 49, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Muhammad Aminu ga nan Kano, Najeriya.
To, ga Sheikh, ya kaji muryoyi da muka saka na malaman mu guda biyu?
Alhaji, ai shi wannan mai sunansa wanda ake magana a program akan shi, abin da ne fi damuna ma a gaban abin da yake yi shine wata magana kullum da yake faɗin ya tashi program, abin da ya shafi ɗaliban Dutsen Tanshi. Sai ya ce 'yan tasha marasa kunya, har ma wani lokaci ke cewa wai malam ya fi kaunan wanda suke hayaniya tashar cito. Kuma ka ce malam na kaunan ka, to kai ma dan shi ma dan hayaniya dan tasha ne shi ma.
Shi maganganun sa ai dama ai sashe na warware sashe ne, kuma ba son zuciya shi ya jawo haka ai.
Yanzu ka kwanakin baya akwai lokacin da Sheikh Nazir na Jos ɗin nan da ya wani program akan abin da ya shafi matsalar Sheikh Bin Usman na wannan masallacin da aka samu matsala. Sheikh zai dan yi tsokaci da ya fito zagi ba ƙauye mara kunya dan tasha jahili, maganganu fa iri iri har yau fa zai sai ke kawai kawai dan ya sa baki. Amma ko kuma sai ku tsomo baki abin da ya shafi
In fa shine in Sani ne ya zagi, to wannan abin daidai ne. Amma in ɗalibin Dutsen Tanshi ya fito ya wata magana, to yanzu shi ya zama ɗan tasha, ya zama wawa, ya zama jahili. Wannan kalmomin su ne duk yake jifan ƴan
Wallahi ni abun yana ba ni mamaki ƙwarai da gaske, kuma a haka ka samu
Sani ne yayi wannan, to daidai. Kuma zai yi wahala ka kaga Sani zai yi program akan ɗan Dutsen Tanshi ko Dutsen Tanshi gabaki ɗaya bai yi zagi ba, wallahi al'azim ba za ka samu
wani abin da yake damuna da ire-iren su wannan masu adalci. Idan misali wani ɗalibi a Dutsen Tanshi yake program a Dutsen Tanshi ko yake a jingina kansa da Dutsen Tanshi yayi wani abu, ka masa raddi a karan kansa, me yasa ya kace Dutsen Tanshi? Wani rashin adalci ne wannan kuma. Yanzu kawai sai ka zo kai laifi ya ce to shi ke duk malaman Kano.
Haka ai ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Yanzu man Shehu da kwanaki ma ya zo yake karatu mai bai yi tun da ba ɗabi'a sa ba ne ya tuyi kafa ta wannan ya masa takardun da mu'ayyanan nan. Ka kira shi ka samu da kira ka zo ka masa wani kaza ka karatun ka na kaza ka fita wani a magana ɗaya ba tare da ka sai ka masa nasiha.
Na manyan malaman mu nan guda biyu.
Amma ka zo ka ce wai
Malam Albani ya ce Zakzaki kafiri ne, muka ce wannan ba takfirin mu'ayyan ba ne. Shi Malam Jafar ya ce wannan musulmi ne, tsaka ce ba musulmi ba ne, kafiri ne Yusuf Ali. Muka ce wannan shi ba takfirin mu'ayyan ba ne. In takfirin mu'ayyan ne duka, to shikenan yanzu abin da ya daura ma Dutsen Tanshi ya daura ma waɗancan makarantun.
Kuma kamar shi kenan.
Yawa, ni ma abin nake so mu gani zai iya daura musu.
To su ma Jafar sun ci amana malaman suna Madina ko sun ci Albani ya ci amana malaman da kanta da shi.
Wannan su ne
Ai tambayar da ya kamata ya yi ma mutane kenan.
Amsa mana.
San zuciya kawai wallahi, abun Allah ya sauka ne kawai wallahi.
Muna godiya.
Ni da abin da muke magana shine duk wani mai gaba da zuwan tanshi ya haƙuri, Allah ne kafa ta. Da shine kawai abun da su ta yi kawai.
Gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Eh, muna so in za a yi magana din sai a yi magana akan waɗannan saututtuka guda biyu da muka saka na waɗannan manyan maluman namu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah, ya aiki?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh, barka da rana.
Da wa muke tare?
Sunana Muhammad Rushdi daga Dutsen Tanshi.
To Malam Muhammad Rushdi, ka ji saututtuka guda biyu da muka saka?
Eh, na ji akar makallahu.
To, shi wai shin wannan ba babu takfirin muayyan a ciki?
Akwai takfirin muayyan a ciki ƙwarai da gaske.
To, in har ya tabbata takfirin muayyan ne, kuma a nan Dutsen Tanshi an samu ɗaya daga cikin maluma shi ma yayi, sai muka ce to amma a can Dutsen Tanshi an ce khawarijanci ake so a kai, to yanzu can waɗancan makaranti masu albarka guda biyun nan ma su ma kenan makarantun khawarijawa ne kenan ko ya uku?
A'a, babu wannan magana. Wato abin da shi wannan mahassadi abin da yake ƙoƙarin yi shine shi Allah ya jarrabe shi da hassada da baƙin ciki da hikidu akan wannan majalisi, ba ma majalisin ba, mai majalisin gaba ɗaya shi kansa. Yau wato abin da muke ƙoƙarin fahimtar da jama'a shine wannan mutumi kawai a ƙyale shi don cewa ya yi hukunci wa mutane cewa khawarijawa ne, shi ba Allah ba ne, ba shi ya halicce mu ba. Abin da muka sani shine muna da kyakkyawan manufa, saboda haka malam muna so mu ƙarfafa ku a ci gaba da fahimtar da mutane gaskiya, ana nisantar da mutane. Da kuma fatan alheri, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka.
Allah ya ji kan malam, Allah ya ji kan dakta, ko kuma Allah ya kara muku istiqama.
Amin, muna godiya sosai.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wallahi abin da Malam Rushdin ne ya faɗa, to gaskiyan magana kenan. Wallahi ba sun yi takfirin muayyan, amma wallahi ba khawarijanci ba ne, ilimi ne. Wallahi ilimin su ne ga cewa a manhajin ahli sunna wal jama'a ana takfirul muayyan. In har sharuɗa suka cika, abubuwan da su hana kalman ta hau suka kawo. Maganar gaskiya kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, an tashi lafiya malam?
Lafiya kalau, da wa muke tare?
Suna na Nuruddin daga nan cikin garin Bauchi.
To Malam Nuruddin, ka ji sautuka guda biyu na manyan maluma da muka saka?
Eh, na ji na malam Jafar, to na Albanin kuma sai ya zama na network din yana dan rawa hakan nan, ban dai ji shi ba kiliya. Amma ni abin da nake so in ce, wato na fahimci bayanan yanda magana dosa, wato na so ni ma dan ruri da maganan shi Alkanawi. To amma cikin iko Allah bayanan da kuka yi ɗin nan sai ya ƙara bayyana man da abin a fili. Saboda ni zaton da na masa na ɗauka yana sa
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akan maka
lafiya. Da samu game da ya ce mutum ko kafi.
Ko ya kafirta mutum, wallahi ka samu tarbiyyar majalisin dakta, wallahi a cike take da wani abu. Da wuya ka ji ya ce wa mutum yana takatsantsan da kalmomin da yake faɗa.
Ai malam, Batun batun fasikantarwa, batun bid'antarwa
Sabila da shi malami ne. To amma su wayannan mutanen su su duk wani abin da zai fito, in dai na aibi ne, to su suna so su daura mu wannan majalisin namu ne. Alhali duka ƙungiyoyin nan na izala da ake da akwai, ba wanda bata kafirta mutane ma ba gaira ba dalili ba, wallahi ba inda ba za ka samu ba cikin ƙungiyoyin izalan nan.
Ta kafirta mutane Ƙungiyar izala.
Babu.
A dai ƙungiyoyin nan akwai ƙungiyar da ko ɗan ɗariƙo
To amma da yake Kaga ta yadda nake na abu raini ne.
Izala zo kafirta mutane ba.
To amma da yake raini ne da sa bai kafa kyamara ya ji ya musu raddi ba, ai raini ne ai, wallahi raini ne.
Ai dutsen tanshi ya tsana.
Ya raina mu ne, mu raini ne.
Dutsen tanshi ya
Eh, tsana ne da raini, ya ce wai zai kafa kyamara wai shi zai martani. To amma ni da roƙon da nake so malam, malam roƙonka da nake so in yi, wannan bawan Allah wallahi kai ka tsaya kana kula shi, ka bar shi da ɗan ƙasa dan Allah su riƙa maganin sanya wannan bayanan. Ai an gane abin inda suka rusa, ai bai da aikin yi ne kawai, shi bai da abin yi ne.
Mu fa ba mu kai ba ma. Amma a gurin sa mu fa ba kai ba, mu fa wasu jahilai ne, wawaye ne, mahaukata ne shi a wajen sa, mu fa matsayin mu kenan. Kaga tunda matsayin da muke kaga dan mun ai kamar ba ma kai matakin sa ba ai.
Eh, shi shi za misali.
Na'am.
Kamar da kalmar yake Allah na san shi kamar shekara 6 ko 7 da sani na da shi, amma abin da yake alamu ya gwada ba dan Allah ke mai na albarkan karatun sa ne. Ka gara mana ina ne inda karatun ya albarka. Bai taɓa mukabala da wani a ce wai ya kai mutum bango ba ko mai dishin mai kawai yake da abin haka ga ya tsare da abin ka rasa inda ya dosa ma. To kaga shi da mun sa mai zuwa sa bai da abin yi ne.
Muƙabala a wajen mu in ba wai ya zama bayan da aka iya ba ma. Mu ba ruwanmu da wani cewa
Yawwa, ba no need a riƙa wannan. Yawwa. Amma abin da yake da wannan shirme ne kawai, rainin hankali ne, wallahi rainin majalisin ne, raini ne kawai. Su suna so wasu sun ɗauka duk malamin su majalisin nan da ta mutu. To wallahi su sani abin da aka yi dan Allah, wallahi sai ya dawo ma har illa masha Allah har su mutu wallahi. Suna kallon majalisin nan wallahi ya ci gaba. Wasu sun ɗauka wai ku ba ku raddi majuran ku, nace to wani suke ba zan ce to sono wani dai wanda ba daidai ba masa raddi a majalisin nan, mu harin baki ne, ai ba munafurci ba ne a wurin, ba ƙungiya ba ne.
Za ka ga son zuciya mu Yanzu irin martani da muka yi ma juna wanda har muƙabala mun yi tsakanin
Yawwa. Shi ne sosai.
Ne kawai.
To amma kaga mutane ne wanda su kawai su kiyayya ce a ransu da wannan, kuma wallahi su ji a ransu, ina gaya musu wannan majalisar wallahi har su mutu wallahi ba za ta mutu ba, wallahi billahi da ikon Allah wallahi ba za ta mutu ba.
Insha Allah.
Wallahi wallahi ba za ku ci gaba da yaye ɗalibai malam, a ci gaba da ɗaga ɗalibai wanda su yi karatu, a yi karatu, a ci gaba da bayarwa. Allah kuma ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Mun gode. Abin da dai malam yake faɗi kenan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya shi barka da wuni.
Iyalai an tashi lafiya?
Alhamdulillah ya shek, sunana Lukman Shehu, ina kira ne daga cikin garin Bauchi, Federal Locus.
To malam kuma ya iyalai kuma?
Alhamdulillah ya shek.
Ka ji sautukan da muka yi malama guda biyu, Malam Ja'far Allah ya masa rahama da Malam Albani Allah ya masa rahama.
Lallai na ji.
Yawwa to. Ga abin da
Abinda nake fahimta shine da farko
ga abin da Sani ke jifan majalisin mu da shi cewa majalisi ne an kawo khawarijanci. To shin kenan waɗancan su ma za a jifan su da cewa sun kai khawarijanci kenan koya?
Ya shek, da farko dai bidiyoyin nan da ka haɗa, sautukan nan muka saurara.
Na'am. Wato za mu mai da shi WhatsApp ne kawai ina ga.
Can majalis na Malam Jafar da kuma na Sheikh Albani Zaria, Allah ya musu rahama.
Amin summa amin.
Wataƙil wani gilli yake da shi a zuciyarsa, wanda kuma in an ce gillin ne ma abun ya bayyana.
Haka ne.
Saboda ba za mu manta ba tun lokacin da malam yake raye akwai masail da yawa wanda malam yake tattaunawa. Alkanawi ɗin nan dai shine zai zo shi ya yi musu fassaran da ba daidai ba, sannan kuma ko da malam ya fito, ka duba kes ɗin malam wannan ɗan Sulejan nan, malam ya fito ya nesanta kansa da abun, amma mutumin nan haka ya makale, dole sai ya manna wa
wannan abu.
Wallahi malam, haka ne.
Saboda dan ya bata mutuncinsa.
Haka ne.
Kuma saboda tsaba rashin kunya ba shine yanzu zai zo yana ce babu wani da ya amsa shi a duniya kamar malam. To idan mun yanzu malam ya aminta da shi kamar ka, kai kuma ba wanda ma sai kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Nace wannan an yi ba ha'inci ba irin na
Assalamu. Yanci lamba saboda ce ya ka wanda ya yarda da shi kamar ka, kuma sai ya zamto babu wanda ya cutar da kamar ka.
Ka gani.
To kaga wannan ha'inci ne.
Babu wanda kuma duk cutarwa a dai duniyar Ahlus sunna, duk wanda suke martani wa malam, babu wanda da ka zo ka samu gwar sauran da su ai shi da zage shi ne kawai, amma shi fa na cewa wai soyayya ne a haka.
mutum ma ya fito to kuma
Yanzu da Allah wannan ba cutarwa bace?
Cutarwa ta ƙarshe kuma yanzu ya ce ka duba ka gani. Idan yanzu Alkanawi ya ce gyara yake yi akan abun da ya shafi majalis da Dutsen Tanshi. Na farko tukunna, me zai tuhumi ita majalis da laifin da mutum da ya yi, idan ma ya zama laifi ne tukuna. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, me ya sa yanzu ina tabbatar maka yanzu da za ka nemi bidiyonsa ko maganganunsa akan majalis ka samu guda 100. To idan ka nemi na wanda ya akan majalisin Albani ko Malam Jafar, bai fi ka samu guda ɗaya ba. Anya kuwa ba Dutsen Tanshin ne kawai a ransa ba?
Ita ce kawai a ransa.
Kuma dai ƙarya yake ya ce babu kurakurai da ake a waɗannan majalis guda biyu. To saboda haka kawai ni ya malam, na farko muna muku godiya kuma muna taya ku addu'a, Ubangiji ya karfafe ku ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma akwai wani abu da malam ya taɓa jan hankali da ya taɓa yi musamman ga ku manyan ɗalibansa. Yake cewa iya jan hankalinku kada ku riƙa sauraron waɗanda suke cewa ba ku iya ba, duk wanda ya biye ma irin wa'innan ba zai karantar ba.
Haka ne. Shi ma
Haka lokacin haka suka yi ta masa, suka yi ta masa wannan.
Digirinsa uku, amma fa cewa suke yi in zai magana jahilci yake magana, ba ilimi yake magana.
To ka gani.
Ballantana mu.
To yanzu ya ce kaga irin wannan, in kai la'akari da irin wannan, sai ka kaman mene ma ana sakewa ɗalibai ko kuma malamai gwiwa ne akan fitowa da ƙoƙarin da suke yi.
Haka ne.
So amma wannan wata kisisina ne da makirci wanda ya sanu a kanta, kuma duniya tana ganin sa. Wataƙila shi yanzu ya ɗauka wani abu ne yake yi kyakkyawa, bisa kuma yau ko rubutu ya yi ko karatu yake, bare ma yanzu bai karatu, in banda cin mutuncin mutane ba abin da yake. Ka duba comment section ɗinsa kawai za ka ga maganganun bayan Allah. To ai in mutum mai hankali ne, daga nan kawai za ka gane cewa anya ban yi na yi daidai ko kuma anya ba kuskure a abin da nake yi. A ce dai galibin al'umma, kowa da mai hankali da mara hankali da yaro da babba da ɗalibi da koma waye, kowa iya ce maka ka dawo ka saurari abin da kake yi na akwai kurakurai. Ai ya kamata ka saurara. Kuma idan gyara ne kai wa mutum ɗaya sai ka saurare shi. Amma yau ni babban matsala na da shi da na fahimta shi ne, yau ko ya ma gyara ko ka karɓa ko ba zai baka ba.
A ba zai bari ba. Ai shi haka.
Dan haka ya faru akan Dakta, saboda kawai bayi son zaman lafiya, bayi son zaman lafiya.
Yana da wata bakar zuciya ce, zuciyar da ba ta yafiya.
To ka gani?
Kake kallon sa.
Babu, babu.
Babu yafiya, kuma babu wani ukhuwa islamiyya a cikin ta gaskiya. Kawai sharri ne da
Saboda haka irin wa'innan kawai sai dai mu yi ta addu'a Ubangiji ya shirye su in masu shirwa ne, in ko ba masu shiryawa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da su ya kare mu da sharorinsu.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya taimake ku ya ce Allah ya ƙara da riƙo da hannunku, ya kare ku ga dukan makircin irin wa'innan maha'inta. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Haka wannan su ne ababen da suke faruwa. Duk abubuwan da Sani yake yi, wallahi in ka kalli abun, wallahi kai ka sa akwai ha'inci a ciki. Duk wanda ya saurari karatunka lokacin da kake martani, Cin mutuncin bawan Allah nan kake yi. Ba ka ɗaukansa da kima. Ka ci mutuncinsa, ka zage shi, wai kuma a lokaci guda ka ce wai son sa kake yi. Wallahi na jima ban ga kha'ini irin Sani ba, wallahi. Maha'inci dai, wallahi ban ga irin Sani ba. Gwara wanda daman su cin mutuncin suke yi, su zazzaga su yi martani, ba za su fake da cewa wannan soyayya ba ce. Wannan ka ai sanannen abu ne. Amma ba wanda ya fi cutar da kai wanda zai na cewa a'a ai son ka yake yi, kuma a lokaci guda yana so ne sai ya kashe da awarka. Wallahi al'azim, abun akwai abun takaici. Allah ta'ala ya tsare mu. Mun mai da shi WhatsApp call ne kawai, ga duk wanda zai kira ba zai same mu ta direct call ba, dole sai WhatsApp call. In har kana so ka shiga, to sai dai ka kira ta WhatsApp, saboda lokacin da wasu ke kira ta WhatsApp masu direct din sukan yanke su. To shi yasa muka rufe direct din sai ta WhatsApp. Duk wanda zai kira sai dai kira ta WhatsApp. Wannan su ne da sutuka guda biyu da muka saka na manyan maluman mu, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, wanda kuma har yanzu duniyar musulunci tana amfana da karatukan su da ma rubuce-rubucen su. Ga abin da suka faɗi su ma, shin akwai bambanci tsakaninsu da na Malam Mujaddid ko babu? In babu, to kenan su ma khawarijawa ne, wanda mu kuma imanin mu shine Malam Ja'far Mahmud Adam ba khawariji ba ne, Malam Albani ba khawariji ba ne. Iya zargin mu khawarijawan ne ma su kashe su. Iya zargin mu khawarijawan ne su kashe su, saboda irin maganganun da suke yi akan a gyara aqida a bar khawarijanci. To ga su ma abin da suka faɗi. Kuma na san dai Sani dai bai kai su karatu ba. Duk hasadan mutum, dukin Allahnsa bai sai ce wai karatun Sani ya kai na Malam Ja'far ba, ko kuma ya ce karatun Sani ya kai na Malam Albani ba. Duk hasadan mutum bai sai faɗa haka ba. Wallahi baka isa ka faɗi cewa wai karatun Sani ya kai na Malam Ja'far ko na Malam Albani ba. Ballantana kuma ka zo ka ce to ai ya ma fi su sanin shari'a, tunda kullun cewa yake shi masanin shari'a ne, shi masanin shari'a ne, shi masanin shari'a ne. To waɗannan sun fi sanin shari'a. Yawa. Maganar gaskiya, abin da Sani yake yi ba musulunci ba ne. Gaba ce, yana da wata baƙar zuciya ne ta ƙiyayya wacce ba ta yafiya, ba ta manta saɓani. To irin zuciyar Sani kenan. Wallahi kuma ko saɓani ya samu da ƴan uwansa ma, wallahi haka yake musu. Wallahi haka yake. Allah ya shiri Sani, Allah ya shiri Sani. Sani ba ina kamar saura minti 3 mu samu awa 1. In har network ɗin ya bari an samu shigowa, to in ko ya bari ba, ina ganin insha Allah ta'ala mu isar da saƙo. Ga wani, bari mu ɗauke shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare?
Kana tare da Musa Alhaji Yaro daga Yawon Kebbi State.
To Malam Musa, ya Kebbi?
Alhamdulillah malam.
Bismillah, mu ji me zaka ce Malam Musa.
Lalle na saurari muryoyin malaman Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu.
Amin summa amin.
Gaskiya gaskiya ta ƙara fitowa fili.
To alhamdulillah.
Eh, gaskiya ta ƙara fitowa fili gaskiya, saboda shi wannan bawan Allah Alkanawi a rayuwar shi dai ina ganin babu majalisin da yake bakin ciki da shi irin dutsen shi.
Haka ne.
Dan abin da bai kai ya kawo ba, za ka ga ya kutara lokaci kaza za a yi kaza, kutara lokaci kaza, sai ka ce dai wani majalisin ya tare mai wani abu a duniya. Wallahi abin yana bani bakin ciki, a wai gashi kuma ahli sunna, kana iddiayan ahli sunna, amma kuma ƴan uwanka ahli sunna ka ce wai abin da za ka yi musu ko ƴan bid'a ba za su iya musu wannan abin ba.
Haka ne, ba zai iya ma ƴan bid'a haka ba. Ai lokacin da yake tattauna da ƴan bid'a da ka samu wani lallaba su yake yi. Amma in ya zo kan Dutsen Tanshi, to inda ka san Fir'auna haka yake ɗaukan mu.
Wallahi wai ka ji wai shaɗan da zai mai Dr. Idris babu wani wanda zai iya mai haka nan.
Wai makogoro zai kama yanzu da
Abin sai ka kuma Eh, wai ga makogoro zai kama.
Ma akar makalla akar makalla ka san a haifi Malam Idris ya wannan ya fi Alkanawi.
Sai abin sai Wannan sosai sosai.
Yanzu a zo a ce mu yanzu misali, mu yanzu sai mu zo mu ce da mu ɗauko wani ɗaya daga cikin maluman shi Sani, sai mu ce za masa martani mu kama maƙogwaron sa. Yanzu babu rashin kunya a ciki.
Wallahi akwai rashin kunya gaskiya, ba a yi
Mu ba za mu iya irin wannan rashin kunya na Sani ba. Wallahi ba za mu iya ba, saboda tarbiyyar da aka bamu wallahi ba irin ta bace.
A gaskiya gaskiya wannan haka ne, wannan dai muna ƙara
Ma bai da malami ma a Kanon ma, saboda dai inda Sani na da malami da ya kamata a ce mu ringa ganin sa waɗannan malaman Sauran.
Yawwa. Waɗanda abubuwan kuma mu dinga ganin in bayan da ya ci zarafi.
Haka ne.
To yanzu fatan mu dai muna ƙara ƙarfafa ku, Ubangiji Allah ya muku jagora.
Amin summa amin.
Allah ya ba mu nasara kuma ga wannan tafiya na sunna. Allah ya ja hannunku, ya yi riko da hannunku akan tabarki na ƙwarai. Shi kuma dakta muna mai Allah ya ji kanshi da gafara. Allah ya yafe mai kurakuran shi.
Amin summa amin.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
Haka maganar gaskiya kenan. Kawai ƙiyayya ce da Sani yake da ita game da Dutsen Tanshi. Ƙiyayya ce, baƙar ƙiyayya. Kuma kamar yadda muka faɗi, wasu sun yi hasashe sun ga cewa dalilin ƙiyayyan nan wasu ababe ne. Na farko matsalansa da dakta, wanda wannan matsala matsala ce da take da alaƙa kamar yadda wasu suka fahimta lokacin da ɗaya daga cikin malumanmu na Kano ya yi kuskure, dakta ya fito ya masa martani, kuma kuskure wanda yake mai girma ya fito ya masa martani. To me yasa zai masa martani? Tun daga nan shine shi kuma ya fara. Matsala ta biyu, lokacin da kuma ya riga ya shigo faɗin bashi da kayan faɗa, sai ya zamana kuma Allah ya tallafe abu da ɗinsa, ya kunce zaninsa, aka fahimci cewa to ai daman ashe kusan wasu ma fa ta hanyar daktan ma fa, ta sanadiyyan ma alaƙansa daktan ma fa suke fa taimaka masa. To yanzu sun bari. Wannan abun ya sake sokarsa a ƙahon zuci, zafin abun shi yasa yake ganin ba zai iya yafiya ba. Ko babu yanda ya iya Dutsen Tanshi, Allah ne kaɗai zai kawo ƙarshen Dutsen Tanshi. Amma in banda Allah, Sani ba zai iya ba. Sani ba zai iya ba. Allah shi ke kare Dutsen Tanshi, kuma muna roƙonsa ya ci gaba da kare Dutsen Tanshi. Amma Sani kan tabbas tabbas Sani ba zai iya kawo ƙarshen Dutsen Tanshi ba. Ba zai iya kawo ƙarshen Dutsen Tanshi ba. Insha Allahu ta'ala. Saboda ba son zuciya ake yi ba. Mun faɗa babu wani ma'asumi a Dutsen Tanshi. Duk wanda ya kuskure, idan kun yarda cewa sunnar kuke ta gaske, to ku kira shi ta ƙasa kawai ku masa gyara. Inda ya yi kuskure, in bai ɗauka ba ku fito a fili ku yi masa gyara. Kada ku ji tsoron kowa. Kada ku ji tsoron kowa. Amma batun ku zo ku ce, ko ka zo ka ce za ka ringa faɗa da Dutsen Tanshi, wannan abun za ka ɓata ma kanka lokaci. Wallahi za ka ɓata ma kanka lokaci. Don wasu ma suna ganin cewa kamar kai yanda kake ƙirƙiro tashin hankali da fitina don ka zo ka dinga samun followers, hala kana samun kuɗi a Facebook. Wai mu haka muke yi. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Wallahi pejin mu iya karatu ko muke yi. Wallahi iya karatu muke, ko an bi ko ba bi haka muke karatu, ba ruwan mu. Ba ruwan mu. Mun san inda za mu sa irin wani abubuwan za a yi ta samun followers. Ba shine a gaban mu ba, abu in ya taso ne muke magana. Wai ka samu komai, wai in zo in ce zan sake mara dan yi magana. Akan me? Akan me? Haka Allah ta'ala shi Sani, Allah ya sa Sani ya gane. Wannan abin da muke yi muna ne saboda wanda ba su fahimci waye Sani ba su fahimta. Su fahimci cewa Sani fa burinsa ya kawo tashin hankali da fitina ne. Ba wai burin Sani shine ya kawo haɗin kan al'ummar Annabi sallama ba. Abin da yake faɗi na cewa wai da su abu ne in kare sunna, ƙarya ne. Sani ruguza sunna yake yi. Yanzu a Najeriya idan ka ce kana so ka kawo ƙarshen Dutsen Tanshi majalis ko kuma Dutsen Tanshi makarantar Dutsen Tanshi, tsakanin da Allah rusa sunna ne ko ba rusa sunna ba ne? Saboda nan ne da yana daga cikin gurare, manyan gurare a Najeriya inda ake karanta sunna tsantsa, ake karantar da aƙidan tauhidi tsantsa, tare da cewa kuma mutane ne ba mala'iku ba ne, dole a samu kurakurai. Amma abin da yafi zahiri da yanda kake cewa auna mutum daidansa da munanansa, yanda kake faɗi a baya, to kai yanzu har awun da zaka yi mu Dutsen Tanshi kana nufin ka ce wai kurakuransu ko kuma munanansu yafi kyawawansu, shi yasa kake irin wannan abubuwa? Abu ne a fili. Allah ta'ala ya sa ka gane, ka shiryu, ka fahimci cewa lallai abin da kake ba daidai ba ne.
Ina ganin insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan. Mun samu kusan minti awa 1 da minti kusan 3 ko wani abu makamancin haka. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana gafara. Akwai sauran videos, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da sa mutane don ku fahimci cewa matsayin dakta a wajen Alkanawi shine ba mutumin ƙwarai ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Yana muku dabara ne ku da ya fahimci cewa ba da gaske ka abuki abin nan ba, ka fahimta, to shi yasa. Amma wallahi wallahi tallahi Sani ba da gaske yake ba. Sani ba da gaske yake ba. Shi karan kansa ya san gaba kawai ke da majalisar nan. Allah ya tsare mu. Wanda suke kira su ya kuri Allah, number da na saka ɗin nan ba number ta bace. Lalla bayan program kada kira. Eh, ba number ta bace, number ta tana kan wayata. Eh, wannan number kada kira da Allah bayan program. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.